والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن بإحسان والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta Asabat mai albarka, 3 ga watan Ramadan 1444, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 25 ga watan 3, 2023, miladiya ta haifuwar Annabi Isa alaihi salam. Barkanmu da haɗuwa a wannan babban masallacin Juma'a mai albarka na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arkime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Yau shine ranar buɗe wannan tafsiri na wannan shekara, wanda a shekarar da ta gabata mun kwana ne ƙarshen aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Yau kuma insha Allah za mu tashi farkon aya ta 56, inda Allah ke cewa: wa ma arsalnaka na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بذنوبه عباده خبيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Muhammad, illa mubashiran, sai dai ka zama mai albishiri ga wanda ya imani, bil jannati, da aljanna, wa naziran, sannan ka zama mai gargaɗi, ai mukhawwifan, kana mai tsoratarwa wa wanda ya kafirce, minan nari, daga wuta. Wannan kuma ita ce sunna ta annabawa gaba ɗaya, don Allah ce: kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Da duka mutane a haɗe suke, al'umma ɗaya ce, sai Allah ya turo manzanni mubashshirina, suna yin albishiri ga waɗanda suka yi imani cewa za a tafi aljanna, wa munzirina, kuma suna gargaɗi ma waɗanda ba su yi imani ba cewa za a shiga wuta. Wannan shine abin da Allah maɗaukaki ya aiko dukkanin manzanni da shi. Allah ce: ka ce da su, kul, ka ce da su, ma as'alukum, ni ba na tambayan ku, alaihi, akan wannan gargaɗi, wannan wa'azi da nake yi, ku bi Allah, ku tsorace shi, ku kiyaye dokokinsa. Ma as'alukum alaihi, ba na roƙonku akan shi, wato ku bani min ajirin, wani lada. A'a, ba wani lada da nake tambayan ku akai, illa lakin man sha'a, sai dai wanda in ya ga dama, an yattakhiza ila rabbihi sabilan, ya kama wata hanya, wani tsani zuwa ga ubangijinsa, bi infaqi malihi, ya ɗauko dukiyarsa ya bayar, fi maradatihi ta'ala, a inda Allah ya yarda da a ciyar. To wannan kuma kai ne ka nemi ku sasanta da Allah kenan. Dan dukiyar musulmi in ban da zakka ba wani abin da Allah ya wajabta mashi, amma zakka wajibi ce saboda Allah ya ce: aqimus salata wa atuz zakka. Abdullahi ibn Abbas, Allah kara masa yadda, ya ce akwai wasu ayoyi guda uku sun sauko suna sarƙafe da juna, Allah baya karɓar ɗaya sai da ɗaya. Allah ya ce: adi'ullaha wa adi'ur rasul, ku bi Allah, ku bi manzon Allah.
Wanda ya bi Allah bai bi manzon Allah ba, ko ya bi manzon Allah bai bi Allah ba, to ba ruwan Allah da shi. Na biyu, Allah ya ce aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Wanda duk yake sallah amma baya zakka, ko yake zakka amma baya sallah, Allah baya karɓan ɗaya. Na uku, Allah ya ce anishkurli wali walidayka, ka gode min ni Allah, wali walidayka kuma ka gode ma iyayenka. Wanda duk yake gode wa Allah amma baya gode wa iyayensa, ko yake gode wa iyayensa amma baya gode wa Allah, Allah ba zai karɓa ba. To ita zakka hakki ce ta wajibi. Idan har mutum ya ba da zakka, to ya sauke wajibcin aikin. Sauran kuma na taimako, na ihsani, na infaki, illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila, sai wanda ya ga dama don ya samu wata dama a gurin Allah, ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar fi marbatihi ta'ala. Wannan kan fala amna'uhu, ba zan hana shi min zalika yin wannan, ba zan hana shi ba. Sannan gurin ciyar da dukiyarka ta zakka, ko gurin ba da taimako ko wani abu, ko kuma idan Allah ya jarrabe ka da talauci, kana so ka yi baka da hali, da ka yi talakan da mai dukiyar gaba ɗaya, wata wakkal alal hayyi, Allah ce ka dogara alal hayyi ga wannan rayayyen, wato Allah ke rayayye, Allah zai la ya mutu, wanda baya mutuwa. Da inda Allah ce ka dogara ga rayayye, ai sai ka samu wani mai gidanka ka ce shi ma rayayye ne, bari ka dogara da shi. Sai ya ce maka a'a, wannan rayayyen shine allazi la yamutu, wanda baya mutuwa. Ka san ku mai gidanka zai mutu ko? To kar ka dogara da shi. Kar ka dogara da Annabi Muhammadu ma. Annabi Muhammadu ma ba a dogara da shi, dogara da Allah ake yi. Lokacin da Annabi yi wafati, Abubakar Siddiqu ya tsaya kansa ya ce ayyuhan nasu, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda yake bautawa Annabi Muhammadu, to Allahnsa ya mutu. Amma wa man kana minkum ya'budu Allah, wanda kuma a cikin ku Allah yake bautawa, to fa inna Allah hayyun la yamutu. Allah farayayye ne da baya mutuwa. Don haka wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa, shine Allah. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, malam ya samu biyan buƙata kenan. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inja Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa. Allah ya isar masa. Annabi ya ce mana law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, inda za ku riga dogara ga Allah matuƙar dogara, in ka sa a ranka Allah zai min kaza, matuƙar dogaro, to la razaqakum, wallahi da Allah zai ba ku arziki kama yarzuqu tsaira, kamar da yake baiwa tsuntsu arziki. Tagadu khimasan, tsuntsu zai wayi gari cikin sa a rame, ma'ana da yunwa, ba komai. Wata ruhu biqanan, kafin yamma kuma ya cika cikin. Shi bai da wani shago da yake zuwa a ce wai gatan shago na zan buɗe ko gatan gona ta. Kawai in gari ya kaga wani tsuntsu sai ya gabas, wani ya yamma. To ba wani inda zaka tatse shi ka tambaye shi in yana magana ina zaka je, bai san gurin zuwan ba. A hanyar dai kawai din da je ka tare da abin dama iya bakinsa ne, daga ya ci kawai shi ke. Duba tsananin dogaro ga Allah irin ta Annabi Isa, har ya bar duniya bai da gida ko bai da gari, a wuce wace ya gama rayuwar. Ya zo wannan garin ya yi wa'azi, ya zo wannan garin ya yi wa'azi, a haka ya gama rayuwarsa bai da gida na shi Annabi Isa. Amma ɗan adam yanzu saboda dabara sai ya tara abin da ba shi ba, jikansa ma ba zai ga ƙarshen abin ba, wai yana ta tanadin na gobe. Amma inda za ku dogara ga Allah, Allah zai muku. Bani Isra'ila, Allah ya ce wa anzalna alaikum almanna wa salwa, ku akan ba su abinci almanna wa salwa, amma sharadi an ce ku riƙa ci ba boyewa. Suka ce haba, irin wannan baka aje dumame ba, gobe da safe kana buƙata ba a kawo ba. Sai suka ɓoye, sai Allah ya yanki. Sun samo Annabi Isa suka ce Isa, wai shin Allah kana ganin zai iya? Kaga wannan ai akwai wani abin nan ba. Wai shin Allah Ubangijinka zai iya kuwa? Hal yastadi'u rabbuka, shin Ubangijinka zai iya? Kaga akwai kokonto kenan. An yunazzila alaina ma'idatan minas sama, Allah ya kawo mana kabaki ko akwashi daga sama ciki da tuwo mu ci, Allah zai iya? Yace ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah. Yanzu Allah kuke gaya cewa wai in zai iya? Suka ce a'a, ba wai kokonto ba ne, amma dai nuridu an na'kula minha, muna so mu ga Allah ya saukar mana da kabaki daga sama ne mu ci abinci, mu tudma inna qulubuna, zuciyarmu ta samu natsuwa, wai wa na'lamu an qad sadaqtana, mu san gaskiya kake faɗa. Kaga yanzu ba san gaskiya ba ne ko? Wa nakuna alaiha min ash-shahidin. Annabi Isa ya ce ba komai. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Ke ga Allah ya saukar da kabaki daga sama, duk lokacin abinci ta ce gashi. Sai Allah ya ce to amma da sharadi za mu riƙa kawo muku, sai dai babu aje na anjima. Duk lokacin da kuke buƙata za a kawo. Da safe an kawo, da rana an kawo, da dare an kawo, gobe da safe an kawo. Sai suka fara yin shawara kuma, to kaga ya kamata mu ɗiba mu ɓoye saboda kar wata rana muna buƙata ba a kawo ba. Kaga ba tawakkali ke. Suna fara ɓoyewa, lokacin cin abinci da ya sai ba a kawo ba. Ya annabin Allah yaya ba kun ɓoye ba, ku ci wanda kuka ɓoye. Sai Allah ya yanke musu. Don haka inda za ka dogara ga Allah, wallahi Allah sai ya yi maka abin da baka tsammani. Annabawa gaba ɗayan su cewa suke wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Me yasa ba za mu dogara ga Allah ba bayan Allah shine nuna mana hanyar yin komai? Don haka wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. In hakuna da imani ku dogara ga Allah. Sai Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara Allah hayy allazi la yamutu, ga rayayyen da baya mutuwa. Kuma wasabbih, wato kai tasbihi multabisan bihamdihi, wanda zai cuɗanya da masa godiya. Bi ma'ana ka riƙa cewa subhanallahi walhamdulillah, ka riƙa cewa subhanallahi walhamdulillah. Ya zo a hadisin manzon Allah, annabi ce kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani. Akwai wasu kalmomi guda biyu masu saukin fada a harshe, in zaka fada ba wata wahala, ga su in an saka su a mizani ga nauyi, habibatani ila rahmani, kuma gashi Allah yana son wannan kalmomin. Suka ce menene? Yace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim to ya kure malam. Dan annabi ya ce da ka faɗi wannan sai an cika maka mizanin ka sau biyu da rana. To malam in ka samu awa ɗaya da sharbin ka kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wanda a sau ɗaya annabi ya ce za a cika maka mizani da lada, to in kai awa ɗaya kana yi, amma hakan har gari ya waye rana ta faɗi baka faɗi wannan kalma sau ɗaya ba. Don haka Allah da kansa ya ce wasabbih bihamdihi, kayi tasbihi game da gode ma Ubangiji. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira, ai Allah ya isa masani da zunubin da bayinsa suke yi. Mana babu zunubin da bayi suke yi wanda Allah bai sani ba, ya sani. Khabiran, Allah masani da wannan zunubin da suke aikatawa. An gane ku? Duk zunubin da ka shiga kai shi a ɓoye ko a bayyane, ƙarami ko babba, Allah yana ganin ka, saboda sutura irin ta Allah ba zai bayyana ka a fili ba. Wani malami ya ce idza ma khalauta dahar yawman fala taqul khalautu walakin qul alayya raqibu.
Akwai jana'iza kuma time ne yayi.
Eh, to masha Allah.
Eh, za mu
Allah ya ji kan musulmi, Allah ya yafe musu.
Sannan kuma na zo da keken na ko na
Eh, akwai keke da ɗan agaji.
Ya ɗauka ko?
Eh, to ba matsala, za mu
Eh, to masha Allah, za a kula da shi in Allah ya. Wani malami ce idza ma khalauta dahara yawman, idan har ka samu wani lokaci a yini, khalauta sai ka keɓanta ba kowa daga kai sai kai, to fala taqul khalautu, kar ka ce yawwa na samu gurin boya, a'a, walakin qul alayya raqibu, ka ce akwai mai kula da ni a yanzu ma. Sannan duk abin da za ka yi a wannan gurin inda ka ɓoye ɗin, wasu na kamashin fauka ardi shauki Ya hazaru ma yara. Ya zama ka zama kamar mutum ne yake tafiya a gonar kaya. Malam Musa, mutum da tafiya a gonar kaya zai iya rufe idansa?
A ina.
A ya buɗe idan nasa ma sai da takatsantsan ko? Sai ya duba can, ya duba nan, ya duba can. To haka za ka yi.
Gaskiya.
Ka ɗauka cewa gonar kaya ce, sai ka lura, don duk abin da kake yi Allah na lura da kai kuma ana rubuta. Na'am, sai Allah ya ce.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرون وزادهم نفورا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan Allah da ya san duk abin da bayi ke aikatawa, huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. An gane ko? Sammai guda bakwai. Dan ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithluhunna. Allah ne ya halicci sammai guda bakwai, sannan su ma ƙasa misluhunna, su ma guda bakwai ɗin ne. Don haka Allah ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, tsakanin sama ta bakwai da sama ta shida akwai halittu, sama ta shida da sama ta biyar akwai halittu, akwai halittu har zuwa tsakanin sama ta biyu da sama ta ɗaya. Kenan nan duniya inda muke shine bainahuma din. An gane? Nan inda muke shine bainahuma, saboda gatan sama tana saman mu ko? Ita ko ga ƙasa tana ƙasan mu. To daga ƙasan kuma zuwa ƙasa ta bakwai akwai halittu tsakanin ƙasa ta ɗaya da ƙasa ta bakwai da ta biyu, tsakanin ta biyu da ta uku har zuwa ta bakwai, duk Allah ne ya halicce su, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankani. Yanzu malam, wani aiki in ba Allah ba, a bar saman, a bar abin da ke cikin saman duka, a bar ƙasa su ma a bar su, iya tsakankanin nan, malam ya kake ganin halittu?
Gaskiya.
Iya na tsakiyar kawai, a ce iya mu ne halittu. Wallahi malam, akwai halittar da baka taba ganin ta ba, baka taba jin labari ba, wanda ya ji labarin ta ma baka taba jin labarin sa ba. Kuma a hakan abin da yake doron ƙasa nan an ce bai kai wanda ke cikin ruwa ba. Manya-manyan halittu duk suna ruwa. Yanzu kamar a duniya malam, in ka kalli giwa, ni dai ban taɓa kallon giwa ba Malam Musa, ban san ko ku ba, amma ya kaga girman ta?
Gaskiya.
Wani ɗan ƙaramin ɗakin kago fa bai fi ta girma ba. Ɗakin kago ba irin ɗaya saffan ɗakunan nan, wallahi bai fi wata giwan girma ba.
Ƙwarai.
To an ce a cikin ruwa akwai halittar da ta fi giwan. To da samman da abin da ke cikinsu, da ƙasan da abin da ke cikinsu, da nan duniyar duka, Allah ya halicce su na fi sittati ayyamin, a kwana shida. A kwana shida Allah ya yi su, kamar dai kwatankwacin kwana shida min ayyamin duniya, na kwanakin duniya. Amma a lokacin ai ba kwanakin ma balle a ce kwana shida. Kwatankwacin a kimanta kamar tsawon kwana shida Allah ya yi yana halittar su, ai fi kadariha, a gwargwadon kwana shida. Li'annahu lam yakun thamma shamsun, a lokacin babu rana. Walau sha'a, inda Allah ya ga dama, la khalaqahunna fi lamhatin, da Allah ya halicci komi da komi a kiftawar ido. To abinda za ka yi tambaya Malam Hamisu, me yasa Allah san da yayi kwana shida yana wannan halittar, bayan shi fa ya ce wato wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basari. Al'amarin mu umarni ɗaya za mu bayar sai zama kamar kiftawan ido. Kalamhim bil basari Allah yake yi. Idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Daga ya ce kun, shikenan kawai abin gashi har ya zama. To me yasa san da yayi kwana shida? Kun taɓa tambayar kanku? Shi ya ce daga ya ce kun, shikenan abin har an gama.
Yaya aka yi sanda ya kwana 6 sannan ya yi sama da ƙasa da abin da ke cikinsu? Abin ya masa yawa ne ya ɗan huta? Kuma sannan ku ji rarrabawa ya yi, a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Domin ƙasa aka fara yi kafin sama. Tun da aka yi ƙasa ta ɗaya da ƙasa ta biyu da ta uku zuwa ta bakwai da duk abin da ke cikinsu, Allah ya yi su a kwana biyu. Kwana biyu fi yawmayn. Bayan an yi wannan, sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun. Sannan kuma sai aka nufi halittar sama, ita ma aka halicci sama ta ɗaya zuwa ta bakwai da abin da ke cikinsu a kwana biyu. Kaga kwana 4. Sai aka dawo nan tsakankanin duniya, nan duniya da mu da iska da gajimare. Kun san fa gajimare ba sama bane. In kana hango jirgi, ai sai ga jirgi ya shige ta cikin gajimare ba. Kaga gajimaren bai taba, kamar misali fankan nan ai ta taba wannan silin ba, to gajimare shi bai taba ba, a tsaki yake. Tauraro bai taba ba, wata bai taba ba, rana ba ta taba ba, sun a rataye kawai Allah ya aje su da kudura. To da duk abin da ke nan zuwa ƙasa da kogi da abin da ke cikin kogin, Allah su ma ya yi su a kwana biyu. Shine Yahudawa suke cewa wai a kwana ta bakwai ɗin wai hutawa yi saboda ya yi aiki tukuru ya gaji. Tun da ya kwana shi ne yana aiki malam ba hutawa, shi yasa a rana ta bakwai Allah bai yi komai ba ya huta. To wannan ba gaskiya ba ne. Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai, ya ce walam ya aya bi khalqihinna, bai gaji ba da halittar balle ya huta. To sai da aka gama halittar gaba ɗaya, an fara daga Lahadi ne. Dan abin da ya ce ma ahad ana nufin ɗaya, yawmul ahad rana ɗaya, yawmul ithnain, isnan ba biyu ba, talata ba uku ba, arba'a ba huɗu ba, lissafi ne kawai. Rana ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, a cikinsu Allah ya gama halittar zuwa ran Asabar. An gane ko? Zuwa ran Alhamis, zuwa ran Alhamis. Daga an fara Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a Allah maɗaukaki bai halicci komi ba, amma Asabar an yi halitta. Juma'a kuma an tsallake saboda a yi halittar da tafi saman tafi ƙasan daraja. Tun da aka gama komi, ranar Juma'a bayan sallar la'asar sai aka halicci Annabi Adamu. To Allah ba gajiya yayi ba. Kun san hikimar da ta sa Allah bai halicci sama da ƙasa a kalma ɗaya ce ki kasance kawai suka kasance ba? Shine Allah yana son a riƙa bin al'amura a hankali. Ina fata an fahimta. Allah yana son ku gane shi fa zai iya yin komai a lokaci guda, amma bai yi ba, sai da ya bi a hankali. To kai ɗan adam, me yasa za ka zama mai gaggawa a rayuwarka? Allah sa an fahimci wannan darasin. Yanzu Allah in ya ga dama duniyar nan ta rushe a sakan ɗaya sai ta rushe, bai ma kai sakan ba. Amma gurin halittar sanda Allah ya kwana 6 dan a nuna maka at-tasabbuta fil amri, ka riƙa bi a sannu a sannu. Sannan ku ga misali da Allah zai halicci Annabi Adamu, wato Adamu gaba ɗaya. Yanzu Allah sai ya yi shawara da wani ne? Akwai wanda Allah zai shawara da shi? Allah gaban kansa zai yi, amma bai halicci Adamu ba sanda ya tara mala'iku ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa a bayan ƙasa, zan halicci Adam dan wato mutum. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Yace inni a'lamu ma la ta'lamun. To a nan ma darasin da Allah ke nuna mana, ko da kana da ikon yin abu, kai shawara. Allah sa an gane. Duk wanda ka kira shi kai shawara da shi, ko da fa ba zai baka komai ba, kuma ko da da ya zo shawarar ba za ka yi aiki da ita ba, to amma zai ji daɗin yanzu shi a gurinka yana da daraja. A ɗan yanzu misali, ai mala'ikun ba su ce sun ba da oke sun yi amanna a halicci Adamu, ai su illolinsa ma suka fara faɗa kawai.
Haba ya Allah, ya za ka yi halicci mutum kuma wanda in ka zo zai yi barna a bayan ƙasa, zai zubar da jini, ba zai yi aikin ƙwarai ba? Sai suka dawo ya ban kansu kuma, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, mu muka bi dacewa a bar mu. Kaga Allah bai ɗau shawarar tasu ba, dan ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamuna. Anan Allah yana koya mana darasi ne, ko da za ka iya yin abu to kar kai gaban kanka, ka samu wani ko da kana ganin bai kai ka ba. Za ka ga mutum fa ya rubuta alƙur'ani, shi fa ya kai ya rubuta ƙur'ani, sai ya samu wanda shi kuma ko haddace ƙur'anin bai ce a duba mu. Wataƙila fa ya san wannan ɗin ba zai iya kama komai ba, amma shi wannan yanzu yana jin daɗi, alaran mawa da ya ban ƙur'anin sa ya ce in duba. To darajar da za ka kara a idansa ba kaɗan ba ce. Da aka murka ɗaukan irin wannan darasi daga irin wayannan ayoyi na alƙur'ani. Da ga Allah halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a kwana 6. Sun mastawa ala al'arshi, sannan Allah ya daidaita kan al'arshi. Al'arshin nan huwa fil lugha sarirul mulki. A lugar larabci idan an ce al'arsh ana nufin wato gado irin na mulki. To kenan Allah bayan ya gama ya koma kan gadon shi ya kwanta. A hankalta arma da yake da gado, in ya koma gado ya kwanta to kaga ya gajin kenan. To kawai gado ne saboda mulki da isa. Amma akwai wani asari da an ce an tambayi kursiyu, wai wato kursiyu ne ke tambayan al'arshi, cewa al'arshi tun da kai ne gadon Allah, da Allah ko ka taba ganin Allah? Sai al'arshi sai ce a to ani na ɗauka da yake kai ne kursiyu kujera a kanka ake zama a yi aiki, sai na ɗauka saboda zama a kanka ne ma har ni ban taɓa kallon shi ba. Wai kun fahimci batun? Shi kursiyu yana tambayan al'arshi, tunda kai ne gadon Allah, kaga gado ai duk inda ka gama da rana da dare na ka koma kan gadonka ba. To sai kursiyun ke tambayan al'arshi, da Allah tunda kai ne gadon Allah ko al ya ce a to Allah biya. Ya ce to ai ni kuma in ji al'arshi ce to kuma kai da yake kai ne kujeran Allah, na ɗaukan Allah ya shagaltu da zama a kanka ne ma har ban taɓa kallon shi ba yana gurin ka. To yawan da kallon shi ba, da al'arshin da kursiyin ba wanda ya taɓa kallon Allah. Sannan akwai masu cewa kuma wato al-rahmanu ala arshi tawa ɗin nan, wai Allah ya yi kwanciyar magirfi akan al'arshi, al'arshin da ko kallon Allah bai taɓa yi ba. Kuma a hankalce Malam Muhammadu, kun san wannan kujerar da nake zaune a kai, kun san me yasa ta ɗauki nauyi na? Saboda ta fi ni ƙarfi ne. Ah, to ku samo karare kara, ku yi min kujera ta kara, kara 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 gero, ku zo ku ajiye nan. Za ta ɗauke ni? Za ta karye, saboda ni kuma na fi ta ƙarfi. Duk abin da ka zauna a kai ya ɗauki nauyinka ya fi ka ƙarfi ne. Inda Allah zai zauna ko ya kwanta kan al'arshi, to al'arshin nan ya fi Allah nauyi. Kuma malam, masu cewa Allah yana sama, shi fa ba al'arshi ba, yanzu ko kai a kayan kanka da kujerarka da gadonka wanne ya fi girma? Ina jin wani gadon ya ninka kujerar wajen sau 5 ma ko? To kursiyu din ba gadon ba. Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah kadai kujerar ta fi ƙarfin sammai bakwai da ƙasai bakwai din. Daga ba wanda ya san ina kursiyin yake. Kursiyin kadai ya ce ya yalwaci samawa sammai fa, ba wai sama ba, sammai. To sai manzon Allah kuma ya ce mana ai mal kursiyu fil arshi. Ha, dan kun ji wannan girman kursiyu? Ai da an ɗauki kursiyu an jefa shi cikin al'arshi, ya ce wallahi ba komi ba ne illa ka habbatin ulqiyat fi falatin min al-ardi, kamar a ɗau ƙwayar dawa ɗaya a jefa a dokar daji. Ƙwayar dawa a jefa a dokar daji, akwai mai ganin wannan ƙwayar dawar? Kai ko iya masallacin nan ka jefa ƙwayar dawa za a kalla? To kursiyin da ake magana Allah ya ce ya fi ƙarfin sammai da ƙasai. An ce in an jefa shi a al'arshi kamar ƙwaya ɗaya aka jefa a dokar daji.
To sai wani ya ce maka kuma shi kansa al'arshin yana cikin sama. Kursi, kuna fahimtar magana kuwa? Allah fa ya faɗa cewa kursiyin ya fi ƙarfin sammai, ba sama ɗaya ba, duk samman ba za su iya ɗaukan kursiyu ba. Ma'ana a sanya kursiyun a sama ta ɗaya, zai huda ya tafi ta biyu, ya huda ya tafi ta uku, har ta bakwai, duka ya fi ƙarfin su. To sai aka ce maka kuma Allah da yake kan al'arshin, wai al'arshin na sama, kaga ba zai yi ba. Don haka ne ma al'imamu Abu Hanifa ya ce a bar ɓata lokaci, man hasar Allah ta'ala fil jihatil fawqiyya aw tahtiyya faqad kafara. Wanda duk ya ce Allah a sama yake ko a ƙasa yake, kawai kai tsaye kafiri ne. Shi Abu Hanifa baya son ɓata lokaci. Da kaji mutum ya ce Allah yana sama ko yana ƙasa, to kafiri ne kawai, ka wuce gurin. Wasu sun tambayi Imamu Malik suka ce Allah ya ce Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, me za ka faɗa game da wannan? Sai Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lumun. Allah ya ce ya yi istiwa'i kan al'arshi, wannan sanannen magana ne, kowa ya sani. Amma wal kaif majhulun, yaya Allah yayi ba wanda ya sani. Wasu'alu an hadha bid'a, yin tambaya game da wannan kuma bid'a ce. Lakin a daina cewa Allah yana sama, yana kan al'arshi, to kafin Allah ya yi sama ya yi al'arshi kuma akan me yake? Tunda dai mun san ai al'arshi na yin su aka yi ko? To kafin Allah ya yi su kuma akan me yake kwance? Da haka kujera ce kursiyu, al'arshi gado ne amma na mulki dan isa. Ba wani gado ko wata kujera da za ta ɗauki Allah maɗaukaki, babu. Kuma idan ka ce Allah a sama yake, gashi nan fa Allah maɗaukaki na gaya mana cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk aka ga mutum uku suna tattaunawa talafa, illa huwa rabi'uhum, Allah ne na huɗu. Wala khamsatin, in kaga mutum biyar, illa huwa sadisuhum, Allah ne na shida. Wala adana min zalika, in ko kasa da haka kaga mutum ɗaya a guri, Allah ne na biyu. In kaga mutum biyu, Allah ne na uku. Inda babu kowa ma Allah yana nan. Wala akthara, in kaga mutane 100, Allah ne na 101. A masallacin nan in mu 50 ne yanzu, to Allah ne cikon na 51. Da ya ce illa huwa ma'ahum aina ma kanu, yana tare da su a duk inda suka kasance. Sannan idan mutum ya ce maka Allah yana cikin sama, sai ka tambaye shi kuma a wata saman yake? Malam Muhammadu, a wata saman? Aka ce gashi Allah ya faɗa cikin suratul mulki ya ce a amintum man fis sama'i am amintum man fis sama'i, shin kun amince ne wanda ke cikin sama? To tambaya ni, ayat cewa ce man fis sama'i ko man fis samawati? Eh, sama'i, sama'i na nufin sammai ko sama? Sama ɗaya ko? To a waje saman yake? Tunda saman nan guda bakwai ne. Ayat ta ce Allah da ke cikin sama, sama ƙwaya ɗaya kenan. Wacce ce Allah yake ciki? Da cewa aka yi man fis samawati yana cikin sammai, kuma shi ma gaya ma'aqul, hankali ba zai karɓa ba. A kai ɗaya za ka shiga cikin ɗakuna? Wato kansa ya huda wannan saman, ya huda wancan, ya huda wancan, ya zama cikin samman gaba ɗaya? Ba haka ba ne. Da haka samman gaba ɗayan su Allah baya nan, ƙasan gaba ɗayan ta Allah baya nan. An tambayi al-Imamu Abu Muhammad al-Juwayni cewa Allah a sama yake ko a ƙasa yake? Sai ce a'a, Allah ba a sama yake ba, ba a ƙasa yake ba. A ina yake? Yace yana inda shi ya sani. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya gana da Annabi Muhammad, a'a ba wannan ba, Annabi Musa a wani kwari da Allah ce wadil muqaddas duwa, wadil muqaddas duwa. Allah ya magana da Annabi Musa, Annabi Musa ya magana da Allah. Shi kuma wato wane ne? Annabi Yunus a cikin duhun kogi, bayan duhun kogin a cikin kifi, shi kuma a nan ya magana da Allah.
Amma Allah ya ji maganar Annabi Musa yadda ya ji maganar Annabi Yunusa. Annabi Yunusa ya ji maganar Allah kamar da Annabi Musa ya ji maganar Allah. Kuma Allah ya gana da Annabi Muhammadu kuma a sab'i samawati. To inda Allah yana ɗaya ɓangaren sai ya fi jin maganar da ya sama da ɗaya. Yanzu Malam Musa da yake zaune a can da Malam Anas da yake zaune daga nan, wani mala'ika ya dawo daga sama ta bakwai, ɗaya kuma ya fito daga ƙasa ta bakwai, sai suka haɗu a nan duniya, nan tsakiya ne. Ah, wani kwana biyu na daga ina kake? Ya ce wallahi na je fadar Allah ne a sama ta bakwai, ya kira ni na je mun gana da shi. Kai fa daga ina kake? Ya ce wallahi ni ma yanzu Allah ya kira ni muka gana da shi a ƙasa ta bakwai. Kuma Allah ɗaya ne. Wato shi idan ya ga dama zai maka tajalli ne a inda ya so. Ko ba gane ba? Da ka a bar cewa Allah yana sama. Hadisi ya tabbata cikin muwadda ta Imam Malik. Manzon Allah ya ce idan mutum yana sallah sai ya ji kaki, to kada ya tofa kaki a gabansa. Annabi ce ya tofa a gefen hagu, sai ce fa inna rabbahu bainahu wa bainal qiblati. Ubangijinka yana tsakaninka da alqibla. Ah, Ubangijinka yana tsakaninka da alqibla. Kenan ba a sama take yake ba, don in yana sama taya kuma zai a ce yana tsakaninka da alqibla. Kenan da aka ce falyabudu rabba hadhal bait, a bauta wa ubangijin Ka'aba. Sannan ya ce aina ma wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, ko ina kuke ku fuskantar da fuskar ku ta kalli ɗakin Ka'aba. Shin hakan na nufin Allah na cikin Ka'aban ne? Ko ba gane ba? Wani ya ce wai ai ko addu'a ne ana daga hannu sama, wannan ya nuna maka Allah yana sama. Sai muka ce maka kuma ai akwai addu'ar da ake miƙa hannu ƙasa, ba kowace addu'a ce ake daga hannu sama ba. Domin ya tabbata a addu'a ta kusufi manzon Allah hannunsa ƙasa yake yi ba sama ba. Wannan kuma ya nuna Allah a ƙasa yake kenan ko? Sama kawai alƙibla ce ta addu'a, kamar da Sharif Saleh ke faɗa, ya ce sama innama hiya qiblatun lid-du'a, kawai sama alƙibla ce ta addu'a, kama annal ka'abata qiblatun lis-salah, kamar da Ka'aba ita kuma alƙibla ce ta sallah. In ka juya yanzu ka ce bari ka kalli masallacin wani shehinka kai sallah, Allah ya karɓa? Bai karɓa ba, sai ka kalli can. To haka aka shar'anta a daga addu'a hannu sama gurin addu'a, amma ba hakan na nufin kuma Allah yana sama ba ne. Duk inda kake dan uwa Allah yana nan. Don haka dan an ce sun mastawa alal arshi, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi, ba yana nufin kuma Allah yana nan ya kishin gida kwanciyar magirfi akan al'arshi, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mu dace. An gane ko? Da haka sun mastawa alal arshi, Allah ya daidaita kan al'arshi. Allah nan ko shine ar-rahmanu, wato Allah shine mai rahama. Wannan badalin min damir istawa, wannan badali ne daga damirin istawa, ai istiwa an yaliqu bihi, Allah ya daidaita irin daidaito wanda ya dace da shi. Allah nan kuma shine ar-rahman, fas'al bihi, fas'al ayyuhal insanu bihi wa khabiran. In baka san waye ar-rahman ba, fas'al, kai tambaya ya kai mutum, bihi da wannan suna ar-rahman, ka tambayi khabiran mai labari, ka ce masa waye ar-rahman. Su mutanen Makka ba su san ar-rahman ba. Dan haka in ka ce ar-rahmanu suna kallon wani suna daban ka kirkiro a wancan lokacin. Da aka ko da aka zo sulhun Hudaybiyya, manzo Allah ya ce to a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, haza ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullah rasulullah. Suka ce ba mu yadda ba. Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi ya ce a goge ar-rahman. Waye kuma ar-rahman? Sai dai a rubuta bismika allahumma. Mu ba mu san ar-rahman ba. Dan haka sai Allah yake ce to ar-rahman, shi ar-rahman ɗin nan in baka san shi ba, fas'al bihi khabiran, ka tambayi mai ilimi zai baka labarin waye ar-rahman. Sai Allah ya musu raddi a gurare da yawa, ya ce qul li Allah aw li ar-rahman, in kun ga dama ku ce Allah, aw li ar-rahman, in kun ga dama ku ce ar-rahman.
Ayyan mata da kowanne kuka kira, in ka ce Ar-Rahman ko ka ce Allah, a dama shi Allah kuma falahul asmaul husna, sunayen suna da yawa. Ya ƙara musu raddi ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insana allamahu al-bayan. Ba ku san Ar-Rahman ba? A ai shine wanda allama al-Qur'ana, shine ya koyar da al-Qur'anin gaba ɗaya. Khalaqal insana, shi ya halicci mutum, sannan allamahul bayana, shi ya koya wa ɗan adam iya magana. Da haka duk mai wannan aiki shine Allah din, kuma shine Ar-Rahman din, mutum ɗaya, wato duk ɗaya ne. Allah sa an gane. Da haka in baka san Ar-Rahman ba, fas'al bihi khabira. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرون وزادهم نفورا.
Allah ya ce wa idza qila lahum, in aka ce wa kafiran Makka usjudu lirrahmani, ku yi sujada ku gaida Allah Ar-Rahman, qalu, sai su riƙa cewa a'a, wa man Rahman, to kuma waye Rahman din? Yanzu abin naka ma ba Allah kake kira ba, ka koma kiran Ar-Rahman kuma. Anasjudu lima ta'muruna, yanzu sai mu yi sujada mai bauta ma abin da kake umartar mu, bil fawqaniyya, a ce lima ta'muruna, wata hataniyya a ce anasjudu lima ya'muruna, shin za mu sujada wa abin da Muhammadu ke umartar mu da shi? Wal amir Muhammad, mai ba da umarnin na shine Annabi Muhammad. Wala na'rifuhu, mu ba mu san shi ba, dan haka la, ba za mu yi sujada ba. Wa ba'dahum hadha alqawlu lahum nufuran, wannan magana sai ta ƙara musu gujewa gaskiya. A madadin su dawo ga Allah, ina, sai suka ƙara gujewa kuma. Kamar da Annabi Nuhu alaihi salamu yake faɗa, ya ce ya Allah, mutanen nan ba idan na kira su kawai madadin su zo sai gudu yake ƙara musu. Sai Allah ya ce
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ce tabaraka, wato ta'azama, ya girmama ko albarkarsa ta yawaita, wanda shine allazi ja'ala fis sama'i burujan, Allah da ya sanya burujan, wato burujai, hanyoyi cikin sama. Wato buruj na da ma'anoni guda biyu, ko in ce ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko, buruj na nufin hanyoyi, an gane ku, hanyoyi. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala was sama'i zatil buruji, ina rantsuwa da wato da sama ma'abociyar alburuji, hanyoyi, amma ba hanyoyi irin wanda mu muke bi ba, hanyoyi ne na tafiyan taurari da falaki. Sannan kalmar alburuj kuma tana nufin su kansu taurari din. Sannan alburuj na nufin kuma gidaje. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Burujin yana nufin gidaje. To wannan duka ma'anan buruj. To a wannan aya me ma'anar buruj? Wasu malamai suka ce buruj din na nufin taurari, su ne 12, wasu taurari guda 12. Akwai himlu, alhimlu, akwai thauru da jawza'u da sirdal da usudu da sumbula da mizan da akrabu da ƙausu da jadayu da dalwu da hutu. Wannan su ne taurari guda 12, wato hanyoyi 12 kenan, hanyoyi 12. Sannan wahiyya, su wa'annan hanyoyi 12, manazilul kawakib sab'a, su ne masaukai na wa'annan taurari guda bakwai a sayyara, waɗanda suke tafiya ba sa tsayuwa guri guda. Almarikh, akwai marika, shi marika wala himlu wal aqar, wato wala himlu wal aqrabu. Tauraro da ake cewa marika, hanyar da yake bi hanya biyu ne, yana bin himlu, yana bin aqrabu, marika kenan. Wa zaharatu, akwai zaharatu kuma tauraruwa ce, wala hasauru wal mizanu, tana bin asauru da mizanu, wato hanyoyi ne guda biyu.
Wa Udaridu, akwai Udaridu, shi ko Udaridu wala hul jawza'u wa sumbula, hanyoyinsa guda biyu ne, da jawza'u da sumbula. Wal qamaru, akwai tauraro da ake cewa alqamar, wato wata kenan. Wala husirdalu, shi ko yana da hanya ƙwaya ɗaya ne, shine sirda. Wa shamas, da kuma shamas, wato rana. Wala hal usudu, wato tana da al usudu ko al asadu. Wal mushtari, akwai mushtari, tauraro ne. Wala hul qausu wal hutu, yana da al qausu da kuma hutu. Wa zuhal, sai kuma akwai zuhal. Wala hul jadi wad dalu, yana da aljadiyu da kuma addalu. Wa'annan taurari guda bakwai da hanyoyinsu guda 12. Wani ikon Allah, duk abin da yake faruwa na rayuwar duniyar nan a kansu Allah ya tsara shi. Duk abin da ke faruwa na duniyar nan duka a kansu Allah ya tsara su. Daka ilimi ne mai zurfin gaske, amma ba wani abin da ke faruwa na duniya wanda ba daga nan ya fito ba, babu shi. Komai ba, in nace komai din, komin nake nufi, komai komai a nan yake.
Ashe malam Galadima shugaban science da ashe.
Science ɗin ma ai a nan ya fito. Malam Muhammadu mai gidan zana, Malam Muhammadu Chatako, dan a fahimta, mai anguwa, ya ce wani ya zo gurinsa, ya ce algafata malam, kaza kaza kaza. Sai ce masa, eh, auren da kake nema ba zai yi ba. Shi kuma sai yake jin yaya yana da kuɗi za a ce masa auren ba zai yi ba. Shi ya ganin in kana da kuɗi kawai duk abin da ka sa dole yi. Kin ya je ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, ya ga ya kasa samun saitin abu. Ya dawo, algaba ta malam, wannan abin fa. Sai ya ce masa, malam, bari in taƙaice maka, kai fa ba za ka yi aure ba sai ba shekara 3. Ba wai iya wannan yarinyar ba, ba wacce za ta yadda ka aure da sai bayan shekara 3. Da haka in za ka ɗau shawara, kada ka ƙara kashe kuɗinka a kowace yarinya, ka haƙura kawai. Bayan shekara 3 za ka yi aure. Wallahi wadda aka yi masa haka, shi ya gaya wanda bakin sai ce sai bayan shekara 3 yi aure. Komai yana tafiya a wannan, amma sai dai in baka sani ba. Da haka shi malamai suka ce ilimi kamar ƙasa ɗin nan, ni kuma na ce ya fi ƙasa ɗin ma yawa. Kuma da inda ilimin ka ya ƙare, wani kuma daga nan ya fara iliminsa. Wannan ilimin kwamfuta da kuke gani, da kwamfuta da wannan waya da calculator, duk daga cikin wannan ilimin aka same shi. Da haka almajirai, ku je ku koyi ilimin hisabi. Ilimin hisabi yana da kyau. Allah da kansa ya ce mana huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila, sai ce me? Li ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba sai dan da gaskiya. Wannan hisabin da kuke koya gurin malamai din, a ba ja da hawa ba ha ɗaya kala mana sa'a fara sha zaga sha, ku je ku koya. Sai kana kallon ƙauyanci ne kai kafu abin nan. Kwamfutar bature yau in ka buɗe kwamfuta sai ka ga farkon a ba, misali alifin, ba'un, ta'un, fa'un, su ne huruful hija'iyya ba. To ba a haka ake amfani da su ba, canza su ake, a ba ta ce ja da ha wa ba, kaga dai an jirkita. To kuma ilimi ne mai zaman kansa. Don haka ku je ku koyi wannan ilimin. Wani malami ana Malam Dandima, ina jin ai an san Malam Dandima.
Shugaban science ne sosai.
To wannan malami bai taɓa yin ko aji ɗaya na boko ba, amma abin da ya gaya min, ya ce shi fa yana neman wanda ya zama gogagge a ilimin science, science na boko, yana neman gogagge a wannan ilimin ya zo su tattauna da shi, da Allah in nemo mar, amma baya son ɗan abin nan, ya fi son gogagge. Na ce masa, ala gafata malam, ina batun da na ji 'yan boko suna yi cewa duniya guda tara ne? Eh, 'yan boko suna faɗa nine planet ba su suke duniya guda tara ce. Kin ci alga ta malam, da ɗan binciken ku me ya Allah ya sa aka gano? Sai ce shi dai ya ce, ni dai malam ilimi na bai kai nan ba, amma ni na gano guda takwas yanzu haka. Ya gano takwas.
Ni kuma na ce kawai taran ne kawai. A taran nawa ne bai zo ba?
Ɗaya.
To kawai taran ne. Iya binciken nasa ne bai isa nan ba, dama ai baka saka ce ka san komai ba. Amma Allah ya fahimtar da shi cewa akwai duniya irin tamun nan guda takwas, zai iya ganowa ta taran ma. Wanda yake wannan bayanin kuma bai shiga ajin boko ya yi karatu ba.
Abokin malam namu ne.
Amma a nan gurin kuma Allah ya fahimtar da shi ya gane. Zai iya gaya maka shekara tana yin kwana kaza da awa kaza da minti kaza har da saƙon. Wallahi ya ce kowace shekara takan yi kwana 354 da awa 8 da minti 48 kuma da saƙon 8 ne shekara guda. Sai an shekara uku ana yin wannan. Shekara ta huɗu sai a samu kwana 355. Wannan awa 8 da minti 48 ɗin in ka dunkule guda uku sai su baka awa 24. Haɗe min takwas takwas sau biyu nawa?
16.
Eh? 16. 16 a ƙara takwas a kai.
24.
Ba an samu kwana ɗaya ba? To bayan shekara uku ana yin kwana 354, a shekara ta huɗu sai a yi kwana 355. Wannan fa ba a ajin boko ya gano ba. Kai kana nan kawai daga iyaka karanta sai ka wuce.
A ni abokin malami ne ne.
An gane maganar? Don haka ni na yi takaicin da malam ya tashi ya koma wajen Gaidam. Wanda na san lungun da yake a wajen Gaidam din, wala sai na kai masa ziyara ko sau ɗaya ne.
A ni na san da ya
Ka ce Malam Shehu Garo ko? Ka ce ya tafi ma bai tafi ba kenan. Eh, to masha Allah. To kuma a wannan babin shi ma Malam Sule Zaki da muka yi addu'arsa yau, to ai shi ma ba baya ba ne. Dan Malam Dandima muna magana sai ya ce malam a gurin waye kai hisabi? Na ce masa Allah ga da malam ni ban yi ban iya ba. Ya ce ai wanda bai iya komi ba bai isa mun abin da kaman ba. Sai ya ce to gaskiya dai a gurin Malam Sule Zaki dai in ka dan je dan ya dan nuna mun. Sai ya ce ya to ka samu gurin koyon hisabi kenan. Ya ce wannan na yarda da alƙalamin sa. Ya ce amma sauran, ya ce ba kowa ya kamata ka je ya koya maka ba. Zai ɗora ka inda ba nan ba ne ba. To shi Malam Sule Zakin tun da muke da shi ban taɓa gaya masa wannan maganar da wancan ya faɗa a kansa ba, sai yau nake faɗa.
Ya sirri ne. Ya sirri malami ta
Ya kuma ce min idan kana neman wannan ilimin in ba na nan ka je gurin Halifa Malam Ibrahim na gidan Shehu Kabiru. Halifa Shehu Malam Ibrahim gidan Shehu Kabir ya ce a ɗalibai da suke karatu gurina shi ne na yadda da iliminsa a ɓangaren hisabi, ka je zai koya maka. To ka san wani sirrin sai malamai. To don haka muna gaya wa ɗalibai almajirai cewa bayan an karanta Qur'ani an san fasara, an je an dan karanta hadisi fiqh da gwargwado, to wannan hisabin ku je ku yi shi. Kuma yana cikin ilimin da ma za a ɗauke shi a ƙarshen duniya ya zama azura, idan yana tafiya da ilimin gado da zakka da kuma aƙila, wato ilimi na diyya. Kaga ko larabi da ake gurin karatu babin zakka babin kaza sai da shi, in baka san wannan ba ba za ka iya ba. Don haka aje a koya. Allah ya gane da mu. Waja'ala fiha sirajan, Allah ya sanya sirajan fitila a cikin sama, wato ashamsu kenan, wato rana. Wa qamaran, ya sanya wata muniran mai hasken gaske. Wa fi qira'atin, a wata qira'a ba sirajan ake cewa ba, surujan. Waja'ala fiha surujan bil jam'i, surujan shine jam'i na siraj. An gane ko? Kamar misbahu fitila, masabihu fitilu, to sirajan fitila jam'in shine suruju, ai ma'ana nayyiratin masu haske. Wa khassal qamara minha bizikri, Allah ya keɓanci wata da ambato li nau'i fadilatihi, saboda yana da wata wato wata falala ta daban sabanin sauran. Me falalan wata? Shine yana haske amma ba wanda zai gudu ya ce kar watan nan ya min kaza. Misali rana in ya buɗe haske da yawa sai ka nemi inuwa, amma ba za ka ce saboda zafin hasken wata ai ba a yin haka ko? To yana da daraja ta musamman. Zafin hasken wata a yanzu kamar irin wannan gulob na zamani, kamar wata aka kwaikwaya. Shi ko asalin namun gulob ɗin nan ordinary da mai jan wuta kamar rana ne.
Da in ka sa mai 200 a ɗaki ma sai ɗakin yayi zafi, amma wannan ko guda uku ka sa a ɗaki ba za ka ji zafi ba. Kuma ka kalli yanayin hasken ma, Malam Musa, ka kalla, ai yayi kusan irin na watan.
Irin na watan, haka ne.
Wannan gulub akala na wata ne.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma wancan mai boyi ɗin nan shi ma yayi kama da rana.
Ƙwarai da gaske.
Don dama kwaikwaya ake yi.
Gaskiya ne.
Don haka wata na da nau'i na fadila, shi yasa aka ce waje ala fiha sirajan wa qamaran munira. Na'am, sai Allah ya ce:
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa, Allah shine wanda Allah zai ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, ya sanya yini, wato dare da yini, khilfatan, suna saba wa junansu, wannan ya tafi, wancan ya dawo. Ya khulufu kullum minhum al-akhar, kowannen su na maye gurbin dan uwansa. Idan rana ya wuce to dare zai biyo baya. Liman arada an yazzakara, ga wanda ke son wato ya wa'azantu. Asalinsa an ya tazakkara ne bin tashdidi, a ce an yazzakara, wa takhfifi, kai takhfifi ka ce liman arada an yazkura. An gane ku? Liman arada an yazzakara ko an yazkura, kai takhfifi kama takaddama, kama abin da ya gabata a baya. Wato mutum ya tuna ma fatahu, abin da ya kubce masa, fi ahadihima, a cikin ɗayansu, min khairin, na wani alkhairi, fa yaf'aluhu fil akhir, sai ya aikata a cikin ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya manta wuridinsa na dare bai yi ba, ko yayi bacci ko ya manta, to idan ya aikata wurdin da rana shikenan ya wadatar masa. An ga Sayyidina Umar bin Khattabi radiyallahu anhu yana salloli da rana sosai. Aka ce, a ya halifin manzo Allah, yaya kake ta irin wannan sallolin da ba mu saba ganin kana yi ba? Sai ya ce, a sallolin na dare ne, mantawa ne ban yi ba da dare din, yanzu nake rama su. Wato su sun kai matakin da sallah ta nafila da suka lazumta wa kansu ma in ta kubce sai sun rama, balle farilla ma. Wani kuma farilla ma in ta bar shi ba a san ransa zai rama ba, yana ganin an takura mashi. Da so samu ne dai a ce in ta wuce shi kenan kada yi da amma su sahabbai sun kai matakin da sallar nafila ma wanda in baka yi ba ba za a tambaye ka me yasa baka yi ba, to ko su din wannan ma in ta wuce sai sun rama ta. Da liman arada an yazzakara aw arada shukuran, ko yana so ya gode ma Allah maɗaukaki, shukuran wato li ni'matin rabbihi, ga ni'mar ubangijinsa, fiha, ciki. To sai Allah ya kawo mana sifofin wasu bayan Allah. Duk wanda ya ji sifofinsa a cikin nan sun zo har zuwa ƙarshen sura, to ya je ya yi ta tsalle kawai, ya zama bawan Allah na ƙwarai kuma ya zama ɗan aljanna in sifofin suka zo nan. Amma idan ka ji sifofin har aka gama karatun ibadar rahama ne babu kai, to ka je kai ta istighfari kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka gyara aiki tunda akwai sauran rayuwa. Wa ibadur rahmani, bayan Allah na ƙwarai, an gane ko wannan mubtada ne, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayansa kuma sifatul lahu, sifofin ibadur Rahman din ne. Ila ulaika yujzauna al-ghurfata, har zuwa inda aka ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima, har zuwa can dai. Ghayr al-mu'tarid fihi, ba jumla ce itrabiyya ba, a sifa ce. Bayan Allah na ƙwarai su ne allazina yamshuna alal ardi haunan, wa'anda suke tafiya a ban ƙasa haunan, cikin natsuwa, cikin nutsuwa. To bawan Allah na ƙwarai bisa kiratin da nutsuwa, wa tawabi'in, da kaskantar da kai. In kaga mutum yana sauri fita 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 fita, to abu ya bashi. Allah baya son sauri a tafiya, kuma baya son ana tafiya ana yi kamar ana sanda. Komai Allah ya fi son tsaka tsakiya. Yasa Allah baya son tafiya yan ƙauye, baya son tafiya yan birni. Mutumin ƙauye yana tafiya sai ta da kura puf puf puf, Allah baya so. Shi kuma ɗan birni ya tafiya yana takama haka, yana takama, Allah baya so. Don haka bayan Allah na ƙwarai shine wanda suke tafiya da natsuwa. Kan keke ka wuce da gudu, sallama ma baka iya yi saboda gudu, akan mashin, a mota, ana fef, duk baka cikin ibadar Rahman.
Dan haka riƙa tafiya da nutsuwa. Ibn Abbas ya ce manzon Allah ya ce sauri yana rage wa mutum daraja. Sauri ba yana rage maka daraja. Kana da sauri pet pet pet, ba daɗin gani ma. Malam, ka tafi da nutsuwa in kana son ka zama cikin bayan Allah na ƙwarai. Sannan wa iza khatabahumul jahiluna, in dai jahilai suka musu magana mamuna, suna buƙatar su yi faɗa, qalu salaman, sai su faɗi magana ta aminci. Malam, kai haƙuri, wannan abin ya bata maka ranka, bai kamata kamar ni da kai mu samu saɓani ba. Ni na ɗauki laifin da Allah kaɗan, kai haƙuri don a zauna lafiya. Ina wa idza khatabahumul jahiluna bima yakrahunahu, in jahilai suka tunkare su da wata magana mara daɗi, qalu salama, ay mana qawlan yaslamuna fihi min al-ithmi, sai su faɗi maganar da za ta kuɓutar da su daga zunubi. An gane ku? Amma ka ce yanzu wani ne zai wa haka, ce ƙyale shi, na fi shi rashin mutunci. A ga wannan kana ba wa shaida cewa kai mutumin banza ne. Malam Yakuba Ismail ce kai kasance ce ni za a yi wa haka, wallahi na fi shi mugunta. Yace to ina ma da alheri ka fi shi. Eh, mugunta ka fi shi ba, ina ma da alheri ne. Da aka kowa sai ya gyara. Allah ka gyara mana. Sai Allah ya ce To lokaci ya shiga?
Lokaci ya shiga.
So daga da ina ganin za mu je ƙarshen sura. To ina ga abin da za a yi, Allah ya kai mu gobe sai mu maimaita wa ibadar Rahman ne. Eh, zai da gurin tashi ne mai kyau. To kuma Allah ka sanya mu daga cikin ibadar Rahman ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Wannan ibadu da muke yi Allah ka sa karɓaɓɓe muke yi. A karuwa da muka samu a gidan Alaramma Malam Khamisu, Allah ka yi mata albarka, ka raya mana ta rayuwar musulunci. Alaramma Malam Liman marigayi Malam Sula Zaki da yau muka tuna shi shekara 3 da barin duniya, Allah ka ƙara lulluɓe shi da rahama. Malamin mu Alaramma Liman Malam Muhammadu mai dogon gemu, Allah ka ƙara lulluɓe mana shi da rahamarka. Sauran marigayen musulmi maza da mata duka Allah ka yafe musu. Akwai yar mu ita ma da ta rasu a gurin haihuwa, yar gidan Malam Mali wannan, muna ƙara mata addu'a Allah ya mata rahama, Allah ya karɓi shahadarta, abinda ta bari dan Allah ya raya shi. Akwai SO namu bai da lafiya, ciyaman kwamitin lartarwa ko shari'a ne, baya da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Akwai mai anguwa Sani Dumu Dumu, shi ma babu lafiya, Allah ka bashi lafiya. Akwai shi na'ibin mu Malam Zakar Bangamu, shi ma babu lafiya, Allah ya ba da lafiya. Shi kansa Leman namu din shi ma dai ga girma ga yanayi kuma Allah ya ƙara lafiya. Duka Allah ya inganta mana lafiya. Allah sa azumin da muke karɓaɓɓu ne. Allah ya ba mu ikon tahi cikin dare ko raka'a biyu ne mu dan yi, kai mu ringa kwanciya bacci daga farkon dare zuwa ƙarshen dare. To wannan abu ya bashi. Mai wa Annabi salati laga ta malam, bismillah.
صلى على النبي الكريم. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sha daidai la kiyaye mu da kiyayewansa. Alamun nashara da izaja la wadata mu da imani.
Allah dai ya ce a sashi a cikin addu'a. A danna juma'a.
Alhamdulillah. Masha Allah. Ara alam nashara da izaja. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآتنا منك وارزقنا وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. صلى على
Insha Allah.